ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah na farko da kuma fata alkhairi zuwa gare ku. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓi ayyukanmu, ya sa ba za mu yi hasara ba. Allah ya sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira. To, na farko dai, a gaskiya ba da niyyar lakca na zo ba. Na yi ta ƙoƙarin sa rana da zan kawo ziyara nan wannan majalisi, duk da na taɓa kai wa Mara Ibrahim ziyara majalisinsa da ke Esteem cikin garin Abuja kenan. To amma majalisinsa da kenan ban taɓa zuwa ba. Ni dai ina ji ana Garki, Garki Village, ban taɓa zuwa Garki Village ba. To amma da na zo sai na gane ba village ɗin ba ne, tunda akwai addini. Ko ba haka ba? Duk inda ba addini nan ne village. Inda akwai addini to nan ne birni. Ko ba haka ba? To saboda haka ko da kake ji ana 'yan ƙauye, ai ƙarancin addini su ne da ilimi yake sa ake ce musu 'yan ƙauye. Daga ran da ba ƙauye ya taso ya zama ya yi ilimi, ai ɗan birni yake zama. Ko ba haka ba? To wannan gari Allah ya sa masa albarka da mutanen garin baki ɗaya. Kamar yadda na faɗa, ba lakca na zo ba, na zo ne ka ziyara. Sai Malam ya ce da har na ɗaga tafiyar ma, na ce ba zan samu zuwa ba. To na kira shi ne ma zan ba shi uzuri in ce akarwa kala da Allah amin haƙuri, ba zan samu zuwa ba. Sai ce ina yi haƙuri don Allah, duk abin da nake bari in taho. To ba shiri kawai sai na miƙe na kira sakataren ce ya ɗauko mota mu taho kawai, tunda har Malam ya nuna cewa akwai buƙatar muhimmancin mu zo wannan satin, to ya kamata mu zo don. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi. Ba wani maudu'i da na yi maganan cewa zan yi lakca, tunda ban zo da niyyar lakca ba. Na zo da niyyar in na saurari karatu in akwai ta'aliki to na yi ta'aliki. To amma sai aka ce wai in ce wani abu kafin shi malam ɗin ya zo. To saboda haka a cikin ɗan ƙaramin ilimi da Allah ya ba mu muna gode masa, ba a rasa abin faɗa ba. Abin da nake so zan ja hankali a kai baya wuce mahimmancin riko da addininmu. Addinin Musulunci addini ne wanda ko da yaushe kullum gaskiyarsa yana ƙara bayyana. An fahimta? In ma kana shakka to saki jiki, addinin Musulunci addinin gaskiya ne. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a ayoyi da yawa game da musuluncin nan. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoronsa, kar ku sake ku mutu face kuna musulmi. Kuma ƙarshen ni'ima da Allah zai maka a matsayinka na bawa, wallahi shine yayi ka a matsayin musulmi ya kashe ka a musulmi. Shi yasa za mu ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, duk abin da Allah ya bashi na duniya, ƙarshe da ya ga burinsa duka ya gama cika, buƙata ta ƙarshe da ya tambaya ya roƙa a wajen Allah shine Allah ya kashe shi yana musulmi. Ya ce rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga Annabi Yusuf ya kai gaya wajen samun bukatarsa ta duniya. Kaga tun daga lokacin da ya ce a sa shi a matsayin minista.
Ij'al li ala khaza'in al-ard inni hafizun bi. To idan muka duba za mu ga cewa duk ya samu bukatarsa, ya zama minista kuma ya zama annabin Allah, kuma cikin annabawa ma dan gata ne. Kaga babansa annabi ne, cikin annabawa yake. To amma daga ƙarshe sai ga duk wata buƙata da za ta biya gare shi ta duniya, in dai fa Allah bai kashe shi a musulmi ba, to ni'ima bata cika ba. To sai yasa ya ce tawaffani musliman, ya Allah ka bani mulki kuma ka bani iya fassarar mafarki. To ya ce anta waliyyi fi duniya wal akhirah, Allah na yarda kai ne macibinci na duniya da lahira. Saboda marhalar da ya wuce ya san in ba Allah ne ya tsiratar da shi ba yadda za a iya sha. Tun daga marhalar hasada da aka masa, ya fice daga gidan mahaifinsa aka jefa shi a rijiya. Allah ya kawo sanadiyan fitan shi a rijiya. Daga nan aka ɗauke shi aka sayar da shi a matsayin bawa. Ya je can aka mai da shi dan gida, matan Azizu ta sa shi gaba, ya je prison, ya ce kala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma tad'unani ilay, ko wato na fiye da in shiga gidan yari fiye da abin da kuke kira na zuwa gare shi. Duk wa'innan matakan ya wuto shi. To shi yasa ya gane cewa Allah ne majibintansa a duniya kuma da ina da lahira. To amma daga ƙarshe sai ce fadirar samawatul ard, kai ne bakagin sammai da ƙasai. To duk abin nan da ka bani Allah, abin da nake buƙata shine ka kashe ni a matsayin musulmi. To shine ƙarshen ni'ima da zai maka, ka mutu a matsayin wa? Musulmi. Dama shi musuluncin nan kamar yadda muka sani ya fara a bako kuma zai koma me? Zai koma a bako. Kuma duk abin da aka ce maka gaskiya ne, to zaka tadda akwai tarin jarabawa a kansa. Shi yasa za a ga babu al'ummar da Allah ya fi jarabta a duk duniya irin al'ummar musulmi. Mu ne muka fi samun jarabawa, mu muka fi shiga matsaloli, ba don koma saboda a ka'idar da Allah ya faɗa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu me amanna wa hum me la yuftanun. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Mutane suna tsammanin za a ce sun yi imani kuma Allah ya ba su ba zai jarabta su ba. Allah ce za mu jarabta ku, mun kuma jarabci wa'inda suka gabace ku don mu tantance masu imani na gaskiya da wanda su yaudara suke yi. Sai sa ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wala nabluwa akhbarakum. Allah ya ce za mu ci gaba da jarabta ku har sai ta bayyana su waye suke da gaske, su waye da ƙarya suke yi. Yasa ko sadda annabi ya fara addini a garin Makka, munafincin kowa bata bayyana ba sai da aka koma Madina. Domin a Makka ba munafiki, daga kafiri sai musulmi. Da aka koma Madina mutane sun yi dafifi sun shiga musulunci. Amma da Allah ya tashi don ya jarabce su sai ya sabbaba yaƙoƙi don a ga suwa za su yi, suwa ba za su yi ba, suwa za su fita yaƙin, suwaye ba za su fita ba, suwaye za su taimaki manzon Allah, suwaye ba za su taimake shi ba. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Lokacin da aka ce a fita yaƙi, mutane suna ta faman ɗauki ba daɗi, ana ta faman munafinci. Sai Allah ya ce to sai me in ba ku zo an yi addinin da ku ba? Illa tansuru ay faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ya ce to in ba ku taimaki manzon Allah yanzu ba, to kuna tsammanin ja bayan ku shi zai sa addini ya ja baya? To ai kafin ku zo an yi addinin, kuma ba kuma za a yi addinin, ko ba haka ba? Shi yasa za ka ga wani akan abin da ya shafi addini, wai an zo an ce a taimakawa addini ko a ba da gudunmawa addini, kaga mutane suna ja baya. To Allah ya ce kanku kuke cuta, dan da ku da babu ku addini zai yiwu, kuma za a ci gaba da yin addini. Bayan ku ba, bayan ku an, kafin zuwan ku an yi addini, kuma bayan ku ma za a yi addini. To saboda haka shi yasa ya gaya musu ya ce kar ma ku yi, ai kafin ku zo ma Allah ya riga ya taimake sa. Tun lokacin da kafirai suka fitar da shi suna su su biyu ma, bare yanzu akwai sauran sahabbai. Su biyu dama Allah ya taimake shi, bare yanzu akwai sauran sahabbai. To sai sa ya ce iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya thnaini, su biyu ne ma. Idh huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Yayin da yake gaya ma abokinsa, kar kai bakin ciki, Allah na tare da mu. To Allah da yake tare da annabi a gar a kogo, shi yake tare da shi a Makka a lokacin da za a fita jihadi. To shi yasa a lokacin aka ce ko su yi ko kar su yi, to wannan me matsalar su ce. To saboda haka a wasu lokutan ma sai da Allah ya musu gatse ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa me khabala. Ka daina ma damuwa in za a fita yaƙi a ce su fito sun ki fita. Inda ma za su fito din ba abin da za su kara muku sai wa sai rauni. Da aka da fitansu da rashin fitansu duk ɗaya yake a wajen Allah. Kuma za a ci gaba da addini, addini kuma zai ci gaba ba tare da su ba. To saboda haka a wannan mataki ne za mu gane cewa addinin musulunci ya ta samun doki ba daɗi, kuma ba za a gushe ba, za a ci gaba da samun jarabawa. Amma dai abin da ya kamata mu gane shine duk jarabawa da ta zo, ba wata jarabawa da za ta zo wa addini face sai ka ƙara ganin bayyanan gaskiyan addinin musulunci kafin jarabawan ta wuce. Kuma ka je ka bincike kowace irin jarabawa ne ta samu addini, sai gaskiyan addinin musulunci ya bayyana kafin jarabawa ta wuce. Yasa idan Allah ta'ala ya nufin ɗaga addini, to sai ya samar da masu takalarsa, daga nan sai addini yawa ya ɗagu. Ka duba, ba a fiye samun lokacin da mutane ke musulunta ba fiye da lokacin da ake zagin annabi. Lokacin aka fi samun mutane masu musulunta fiye da lokacin da ake kashe al'ummar musulmi, lokacin aka fi samun masu musulunta. Ba ku lura ba? Akwai haka ne ko ba haka ba? Yanzu ko a yaƙin Gazan nan da ake ta yi tsakanin Gaza da 'yan Falastina da Isra'ila, na rantse da Allah na sami yaƙini da tun da Allah ya halicce ni ban sami yaƙini akan addini na ba kamar wannan lokacin. Wallahi na sami yaƙini game da addini na tun da Allah ya halicce ni ban sami yaƙini game da addini na kamar wannan lokacin. To wannan haka Allah yake lamarinsa, zai kawo jarabawa ba dan kuma ba sai dan ya bayyana wasu su ƙara imani, wasu kuma su yi imani. A Faransa a fara wannan yaƙin tun daga 7 ga watan Oktoba har zuwa yau, a Faransa mutane sama da 500 sun musulunta. Wani malami ne cikin malamai a masallaci yake huduba ya ce an lissafa daga fara yaƙi nan zuwa yanzu mutane wajen 500 ne suka musulunta. Asara muka yi ko gaba muka ci? To kuma duk wani alkawari da Allah yake yi wa addini cewa in an takale ta ko an mata taron dangi ba a iya kayar da shi, ta bayyana ko bata bayyana ba? Ka gaya min wani addini ne a duniya za a iya wa taron dangi irin wannan taron dangin kuma ba a kai shi ƙarshe ba? Addinin musulunci ne kadai, ko ba haka ba? Za a yaƙe shi kuma ya dawo ya sake farfadowa. Shi yasa Allah ta'ala dama ya riga ya gama magana tun a suratul Fatihi. Da ya yi magana kuma magana Allah ba ta canzawa. Da ya tashi sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Ya ce in duk duniya ba su yadda annabi Muhammadu manzo Allah ba ne, shi Allah ya yadda. To sai me? In kai baka yadda ba to ka je can da rashin yaddanka, ko ba haka ba? Sai ce wallazina ma'ahu me ashidda'u alal kuffar ruhamami bainahum, wanda suke tare da manzo Allah masu kaushi da tsanani ne akan kafirai, sannan ruhama'u bainahum masu taimako da jin kan junansu ne. Sai Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan, za ka gansu cikin ruku'u da sujuda, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah ya ce zalika masaluhum fit taurati wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu. Allah ya ce fa'adharahu fastagladha fastawa ala suqihi yu'jibu zurra. Sai ce liyaghiza bihum al-kuffar. Yace wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Muhalli shahidi Allah yake cewa tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injil. Sai ce kazar'in akhraja shada'ahu, kai ka ce shuka ne ta fitar da wato ainihin jijiyoyinta. Wannan jijiyar ta shuka tun tana karama take yaɗo. Fa'adalahu fastaglaza fastawa ala suqihi. A lokacin bishiyar tun tana yarinya haka za ta zo ta yi kauri ta tsaya akan tushenta. Allah ya ce fastawa ala suqi yu'jibu zarra zurra liyaghiza me liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya ce sai kaga yana burge manoma kuma yana bakantawa kafirai rai. To haka musuluncin ya taso tun yana ɗan yaro. Yanzu bishiya in yana ɗan ƙarami za ka idan ne shi ya mutu, amma in ya girma fa wala duk yadda ka sare sai ya sake tsirowa.
To shine musulunci da Allah ya tashi siffanta musulunci a haka, sai siffanta ta a haka, kan cewa ga yanayin yadda musulunci ya taso, ta yadda ya yi yaɗo ya yi naso, kuma ga yadda ya yi ƙarfi, ta yadda yake fusata kafirai. Da kafiran ke fusata shi, suna ƙoƙarin danne shi, amma me to daga ƙarshe kuma kafiran ne ke ƙoƙarin su danne shi, shi kuma yana fusata su. Shi yasa ya ce liyaghiza bihimul kuffar wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan, Allah ya ce me, wa ajran azima. To mun ga gaskiyan wannan lamari, yadda addini yake ci gaba da yaɗuwa a cikin ƙasashen duniya. Kuma wannan yaƙin da aka zo ana yi ya tabbatar da alkawarin Allah da ya yi akan mummunai. An fahimci abin da kyau? Yanzu ɗazu nake karanta labari kan cewa ƙasar Isra'ila tana shirin janye sojojinta daga Gaza, amma dai tana tunanin in ta janye dai za ta ɗan ci gaba da zuwa tana ɗan yin patrol ɗan jefi-jefi. To kaga alamun dai guduwa ce, ko ba haka ba? Saboda ta ji wuya, ta yi hasarar da tun da take bata taɓa hasara irin wannan lokacin ba. To kaga a nan mu ne da nasara ko su ne? Idan ka ce an kashe mutane 24,000 musulmai ne, ko ba haka ba? Kuma galibin su mata ne da yara. To dama idan ba Yahudi bai kashe mata da yara ba, suwa kake so ya kashe? An fahimta? Ko target ɗin ba Yahudi game da musulunci ai mata ne da yara. Me yasa target ɗin su yake kan mata da yara? Matan su ke haihuwan matasa su gina addini. Idan matasan kuma sun taso, tun suna yara suke fara daga addini. To in ba su kashe su, me kake so su yi? Fir'auna da ya tashi bala'insa, sai da ya bari Annabi Musa ya girma ne? Ba tun suna yara yake kashe su ba, saboda kar su taso? To ai wannan manufar ta kashe mutanen Falastinu, ai kashe su ne saboda kwatankwacin abin da Fir'auna yawa mutanen wato ainihin Banu Isra'il. To kwatankwacinta suke yi saboda wai kar a samu masu tasowa su yage su. Amma sun isa su ja da Allah? Fir'auna da ya sha, da Allah ya tashi ya ce kai Musa ma gidansa za ka taso, ka ci tuwon gidansa, ka girma kuma ka yaƙe shi. Ba an yi ba? Ƙarshe haka aka yi. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi fa idza khifti alaihi, Allah ya ce fa alqihi fil yami wala takhafi wala tahzani. Allah ya ce inna radduki ilaihi wa ja'iluhu minal mursalin. Amma daga ƙarshe me fa? Faltakhatafu alu fir'auna. Allah ya ce liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina. Ba haka Allah ya faɗa ba? Allah ya ce mahaifiyar Annabi Musa ya ce tana haihuwan yaron kawai sai ta tsorata. Sai Allah ya ce sai muka yi mata wahayi, wahayi ta ilhama. An fahimta? Kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, ba wahayi ne da ba, wahayi ta ilhama kan cewa ki shayar da yaron ki, ba abin da ya isa ya faru. Amma idan kin ji tsoron shayarwan, Allah ya ce fa alqihi fil yammi, ki sa shi a teku, wala takhafi me wala tahzani, kar ki ji tsoro, kar ki ji bakin ciki. Allah ya ce inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da yaronki, wa ja'iluhu minal mursalina, za mu sanya shi ya zama cikin annabawan Allah. Alkawari ne Allah ya mata, zai cika ko ba zai cika ba? To tsakanin riƙe yaron a hannunta da sa shi a teku, ne ya fi hatsari? Eh, sa shi a teku ya fi hatsari. To amma ta yadda ta sa shi saboda liyaqdi Allahu amran kana mafula, Allah dan ya yanke wani hukunci. Ta ɗauki yaron ta jefa shi a teku, ta sa shi a cikin akwatu, ya tafi. Kai kiftawa da bismillah, faltaqatahu alu fir'auna, dan a nuna maka lamarin koyar da gaske za a yi shi. Sai iyalan gidan Fir'auna suka tsinci wa Annabi Musa. Allah ya ce sun tsince shi ne liyakuna lahum aduwwan wa azana. Wannan lamun din lamul aqiba ce. A ƙarshen lamari sai ya zama musu baƙin ciki da kiyayya. Allah ya ce shikenan, wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa lak. Ta kalli Fir'auna ta ce wannan yaro kaga ba mu da da, wannan yaron zai zama mana farin ciki ni da kai. Fir'auna sai ya kalle ta ya ce ina ga sai dai ke wannan yaron. To amma ka san da yake first lady ce, shi shugaba yana bin shawaran first lady. Daga nan sai ya saduda, shikenan sai ya karɓe sa, ya ce to a ci gaba da renansa. Ashe shi bai sa Adabu Musa ba ne. Ya ci gaba da renansa, aka ce a ba da, Allah ya ce wa haramna alaihi maradi'a. Matakin farko Allah ya ce da muka ɗauka sai muka hana shi shan nonon kowace mata. Kaga dole su nemi mafita. Wataƙila da ya sha nonon wata matan da shi kenan ba zai koma wajen mahaifiyarsa ba. Sai aka haramta masa. To a nan ne sai Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga.
Bayan ta jefa ɗan ya tafi, to yanzu tana tunanin me yake faruwa da wani yara. Sai ya zama zuciyanta ba abin da yake tunani sai ɗanta. Allah ya ce in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Kaɗan ya rage ta yi ihu bayan ta ji yaron ya faɗa hannun Fir'auna, ta yi ihu ta ce ɗana ne. Kaga da ta faɗa da magana ya ƙare. Sai Allah ya ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun ɗaure zuciyarta ba mun hana ta magana, da ta tona asiri. Allah ya ce sai muka ɗaure zuciyarta a litakuna minal mu'minin, dan ta zama cikin sahun masu yadda da musu, ta san cewa alƙawarin mu gaskiya ne. Amma daga ƙarshe me ya faru? Allah ya ce shikenan, wa qalat li uktihi qussi, sai ta ce mai yar uwarsa, yar uwar Annabi Musa kenan, dan Allah bi bayan yaron nan ki ga me yake faruwa da shi. Tana zuwa li uktihi qussi, tana zuwa fa basurat bihi an junubin, tana zuwa sai ta hango Annabi Musa ta gefe haka, wa hum la yash'uruna, alhali ba su san cewa yar uwarsa bace. Tana zuwa ta ga yaro na kuka, an bashi nono yaki. Nan ne ko sai ta faɗa ta ce fa hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna. Tace bana nuna muku matar da in ta bashi nono zai sha ba. Tace ta gan shi wa hum lahu nasihuna. Malamai suka ce wa hum lahu nasihuna suna lallashin sa, suna ji cewa suna tausaya musu, ya ki shan nono. Wai Fir'auna ne ke lallashi Annabi Musa. Kai ba lamarin Ubangiji ba, ai sai a hankali, lamarin Allah kenan. Ana haka shikenan sai Fir'auna ya ce waye za ta yi shayarwa? Ta ce wata mata ne. Ta ce aje a zo da ita a yanka mata albashi ta shayar da yaron. Kaga ɗanta za ta shayar kuma da albashi. Ta zo ana miƙa Annabi Musa zuwa ga mahaifiyarsa, caraf ya karɓi nono. Fir'auna ya dinga mamaki, ya ce to za ki zauna a da ki shayar da shi ko za a biyo ki gida ne ki riƙa zuwa? Ko ta ce a'a, za ta riƙa zuwa tana shayar da shi. To daga nan ne Allah ya ce faradannahu ila ummihi, sai muka mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa, kai ta qarru ainuha, dan zuciyanta hankalinta ya kwanta, wala tahzan wali ta'lama anna wa'adallahi haqq, dan ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne kuma ya dawo mata da ɗanta. Ya dawo da shi ko bai dawo da shi ba? Ƙarshe ya yi ajalin Fir'auna ko bai yi ba? To ba wani kafiri a duniya da ya isa ya buga da addini face sai ya je ƙasa. Ƙa'ida ne. To shi yasa kowane irin ƙasa da al'umma da salon yadda suke yakan addini. Kamar yadda na gaya muku, Yahuda dama target ɗinsu mata ne dawa da yara. Yanzu kaga Isra'ila ta kashe mata da adadinsu sun kai wajen 20,000. Mata da yara sun kai wajen 20,000. Duk gudunsu aka ce me yasa take kashewa? Ta ce saboda wa'innan ɗin duk yaran Hamas ɗin ne, da aka su take kashewa. Da aka gobe in ta ba su suka girma za su iya zuwa su zama ta matsala kamar yadda wa'innan suka zama musu matsala. To kaga tarihi yana maimaita kansa. To idan ka zo kuma Najeriya, salon yadda ake yakan, na gaya muku kowace ƙasa da salon yadda suke yakan addini. Dama Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta me yardukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yakan ku har sai sun sa sun bar kun bar addinin ku. Duk yadda za su yi. Akwai inda in sun ga dama da makami za su yaƙe ku ga da ga kamar yadda ake a Gaza. Akwai inda in sun zo ba makami za su yi amfani da shi ba, za su yi amfani da gazwil fikiri ne, wato yaƙin ƙwaƙwalwa, wanda na ga Sheikh Malam Ibrahim Ali Kaduna yana yawan magana game da wannan matsalolin a karatukansa. Idan ka ɗauki Najeriya, tunda mu Najeriya muke nan, muna ta fama da arna maƙiya addini a ƙasar nan, kuma da salo-salo da yadda suke yakan addini. Yanzu idan ka duba mu, salon da ake yaƙa ba makamai suke amfani da shi ba, tunaninmu suke wa suke yaƙa. To da suka tashi salonsu sai suke biye matasa da mata. To da suka zo Najeriya sai suka ina ne daular musulunci yake, sai zama arewacin Najeriya ne. Sai ya zama duk wata target da duk wani barna da duk wani sharri arewa ake tura ta. Duk wani ci gaba sai a tura shi na kudu. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa za ka je kai bincike ka gano cewa suwaye a Najeriya wanda suka fi zama 'yan ƙwaya, za ka ga 'yan arewa ne. Suwaye a Najeriya suka fi zama 'yan fashi da makami, za ga 'yan arewa ne. Suwaye a Najeriya ba sa son zuwa makaranta, za ga 'yan arewa ne. Wannan abin har ya kai ga yayi nisa ta yadda za ga babu manya babu yara, mata ma sun yi nisa cikin harkar. Idan mace ta zama 'yar ƙwaya, samari suka zama 'yar ƙwaya, ina al'umma?
Ana gane ci gaban al'umma ne da nasararta da matasanta da matanta. An bayyance abin da kyau? Shi yasa idan Turawa suka yi nufin hallaka al'umma, gamawa da su, to suka yi amfani da mata ne galibi, sai matasa. Sai aka kirkiro abubuwa da dama wanda za a shagaltar da mu ta yadda ba sai ka bar musulunci ba, amma dai ga ka da sunan musulunci Muhammadu ko Abdullahi, amma babu suran musulunci tare da kai, babu komai game da addini sai sunan. Za a ga saurayi ne, matashi ne, da ka kalle shi sai ka ɗauka Jacob ne, amma musulmi ne. An ci mu da yaƙi ko ba ci mu da yaƙi ba? Idan ka leƙa gidajen ƙwallo, za ka ga matasa ne da yawan gaske, amma idan ka zo majalisin karatu sai ka tausaya ma wajen. Wani malami a Kano ya ce duk ran da ake kallo ko wani fim mai daɗi da ya shahara, kamar yadda yanzu ake cin mu da yaƙi ta hanyar fina-finai. Kun san yanzu sun kafa kafar zuƙansu ne ta hanyoyi guda biyu: hanyar ƙwallo da hanyar fina-finai. An fahimci abin da kyau? Ta yadda za a janye matasanmu a harkan kallon fina-finai, a janye matasanmu a harkan kallon ƙwallon kafa. Can kuma wasu ɓangare an shagaltar da su da ƙwaya. Kaga yanzu waɗanda suka tafi gidan ƙwallo, kana da dama ka ce su zo masallaci ana karatu? Kaga bai yiwuwa. Wanda suka je kallon wani fim mai suna wai Labari Na da ya shahara, suna lokacin zuwa karatu? Wa'innan za ka same su galibinsu masu adawa ne da malaman addini da karantarwa addini. Idan ka ji ana zagin malamai, za ga daga cikin wa'innan ne. Idan ka ji ana sukan malamai, za ga daga cikin wa'innan ne. Ka ji mutum ɗan iska from A to Z, ɗan iska ne, suka ji na cewa ya kamata malamai su ji tsoron Allah. Kai malam, ba Najeriya ba, ina ake wannan? Sannan ka ga mutum ɗan iska, typical ɗan iska ne, ko lafiyayyen Fatiha bai iya ba, amma duk abin da ya taso na addini shi ma yana da ta cewa a kansa. Ba a wannan sai a Najeriya. Yasa wannan matsalar da ya taso da ake ta yadawa, wani malami a nan Abuja, Prof Makari, shi liman masallacin Central Mosque, ya yi wasu maganganu, ya ce mace tana iya yin zina da lalura saboda yunwa, waye mutu waye tashi, kaza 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 kaza. Wai kafin mu buɗe bakin magana har jahilai sun fara ba da amsa. Wai ina shiga TikTok sai na ga mutane wa kowa na ta fatawa shi ma. A'a, to ina su Dr. Sani Rijiyar Lemu? A ina su Malam Ibrahim Aliyu Kaduna? Kafin su buɗe baki jahilai sun ba da amsa. Kowa wai yana da ra'ayi. Wani ma kana karatun kana ba da jawabi sai ya sauka kuma ya ce akarama kalla ne, ina ganin ba haka ba ne. Ko fa ahalari bai gama ba. Wanda gashi ya yi karatun nan, ya karan wani dakta ne, ya yi daktar, yana da digiri 3, ya san matsalan nan ciki da waje, amma kai lokaci guda ka zo ka ce a ai malam ba haka ba ne, ko ga yadda yake, ko ga kaza kaza. Wai a harkan addini, saboda an rena addini, kowa yana da ta cewa, amma a harka ta siyasa sai ka ji ana cewa wai malamai kasa yi magana kan siyasa, wai ba harkarsa ba ce. To mun ji, to ko me yasa kuke shiga harkar mu? Ko ba haka ba? To kaga wannan ai kaga tilka izan kismatun diza, rabo ne na zalunci. Kuma inda mutane sun san hatsarin magana game da addini ba ilimi, na rantsi da Allah ko ka sama sai kai kuma a yanka ka kai magana akan addini ba tare da ilimi ba. Allah ne fa da kansa ya ce wala taqafu ma laysa laka bi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka yadda ka doge ka tsaya kan abin da baka da ilimi akai. Malam, ko mu da muke ɗalibai, akwai mas'alar da na santa, na karanta ta ciki da waje, amma ina tsoron faɗinta sai na ji daga bakin wani malami in ji shi ya zai faɗa, saboda amana ta ilimi. Na santa, zan tattauna ta, na santa, amma tun da ban taɓa ji wani malami ya faɗa ba, sai in kira wani in ce me ya fahimta ka game da kaza. Akwai karatu da mun yi shi, ina ji ya kai wata 5 da yin karatun nan, har yau karatun nan ba ban bari an sake ba, tare da ma na yi tambaya, na san haka kuma na san fatawa da na bayar daidai ne, amma ina so in ji ta daga wani na, in ji shi wace irin fahimta yake da shi. To amma wani kawai jahili ne from A to Z, ba karatun addini ba na boko, wai kawai shi ma wai a wannan abin ya dace ko wannan abin bai dace ba. Wannan raina addini ne. Injiniya ba mai shiga harkansa sai injiniya. Hakanan likita, ka taba ganin wani ya shiga harkar likita? Idan mutum bai da lafiya sai ka ji an ce to je ka a ma test, a bincika a gano me ke damunka.
Wa in tudi akthar man fil ard, je daga hanya Allah. To ɗabi'a mutane bayi da kyau game da addini. Komai na harkan duniya na za ga ahalin abin, ahalin zikiri ganin ɓangaren suke da ruwa da tsakiya a kai, amma harkan ilimi ne kowa yana da ruwa da tsakiya kai. Ba akwai matsala ba? Je ka karanta hadisai da yawa da annabi ya yi gargaɗi game da mutum ya shiga harkar fatawa ba tare da ya san lamarin ba. Ka je ka karanta haka. Manzon Allah ne zaka je yana gargaɗi. Eh, halla sa'alu idza lam ya'lamu fa inna ma shafa'u al-iyya su'al. Idan ba su sani ba, me yasa ba za su yi tambaya ba? Fas'alu ahla dhikri me in kuntum la ta'lamu. To haka fa ake ruguza addinin. Wa hal afsada ad-dina, wa hal afsada ad-dina illa al-muluk wa ulama usu'i wa ruhbanuha. In kaga addini ya lalace, mutane uku suka lalata shi. Mutane nawa? Uku suka lalata shi. Kaga masu mulki, ulama mala'u kenan. Masu mulki suna daga cikin masu ba da gudunmawa wajen lalacewan addini. Miyagun malamai, ulama usu, miyagun malamai, sannan da masu bautan Allah da jahilci. In kaga addini ya lalace, mutane uku ne. Wayannan mutane uku na lissafa, to addini yana lalacewa ne ta hannunsu. Mu je zuwa magana mu game da makircin kafirai game da rusa musulunci. Mun gaya muku sun ɗebe matasa ko sun gama da su. Sai mun yi da gaske za mu dawo da matasa kan hanya. Yasa ko dabara da suka ɗauko musamman kan na Abuja, yaro ta yana shekara 5 yana firamare ko yana nursery, daga ciki sai suka sanya wata dabara da suka fahimci cewa yaranmu suna zuwa su yi karatun addini, abinda suke sa musu na aƙidar boko don su ruguza addininsu, idan sun je sun yi addinin yana wanke kwakwalwansu daga wancan dafin da aka sa musu. Kun bai ci abin da kyau? Asali boko ba sun yi shi ba ne don mu shiryu, sun yi shi ne kawai don a lalace mu. Kuma da muka zo sai muke ce ai bokon da mu ba 'yan Boko Haram ba ne, ai bokon kuma ai addinin. Wannan addinin sai dai tace bokon mara ke ka watsar, ka ɗauki mai kyan kai aiki da shi. Amma yanzu wanda ya ce maka boko haramun, kaga ai ba gidaje ne, ai bai ma san me duniya take ciki ba, ko ba haka ba? To sai suka gano cewa to yanzu ana samun graduate mahaddata Qur'ani kuma gashi da ilimin maths, graduate mahaddacin Alkur'ani gashi wa soja, graduate gashi nan mahaddacin Qur'ani gashi mai civil defense, ga sunan cikin 'yan sanda, wani mahar tafsiri yana yi. Duk ba muna da su ba? Ga dan uwa soja Malam Adam Ashaka dan Gombe, Allah ya saka masa da alheri, ya taba kaman ziyara majalisi na. Ba kwa jin daɗi da Allah kun ga sana wa'azi? To wannan yana bata wa kafirai rai. To sai suka fara tunanin can an ci su da yaƙi, yanzu generation mai zuwa suke so su yaƙa. Shine yaronka idan ya je makaranta sai a lafka mashi muguwan assignment ta yadda in ya zo bai da lokacin karatun addini. Bayan wannan assignment ɗin da aka lafka masa, sai kuma a ce akwai extra lesson. Extra lesson ɗin zai kama daga ƙarfe 2 ne zuwa ƙarfe 5. To don Allah, yaro da tun safe ya je makaranta har ƙarfe 2 yana ta karatu, uwar me zai ɗauka bayan ƙarfe 2? Ka gaya me zai ɗauka bayan ƙwaƙwalwa ta gaji? Ai ƙwaƙwalwa na son hutu. To sai aka kirkiro wannan. Kana zaune a islamiyya sai ga yarinya ta zo, sai baba ya zo ce, to malam fa a yi haƙuri, wallahi yarinyar nan tana ɗan lesson ne, ba za ta riƙa zuwa makaranta da wuri ba sai 5:30. To 5:30 me za ta karanta game da addininta? Kaga saura minti 30 a tashi, in 6 kuke tashi. Shikenan an raba ta da wa addinin ta har abada. Kuma yaro da ya tsallake wannan matakin ya bar makaranta ibtida'iya bai sauka ba, har abada ba zai yi ba. Dan da ya je jami'a, to shikenan ya rabu da ku. Wannan shi ne fa dabara da suke mana. Tuni na daɗe da gano wannan abin. To in ka dawo kuma cinmu da yaƙi da ake ta yi, muna nan mun shagala, muna fada da junanmu, muna gaba da junanmu, muna jin haushin junanmu, yayin da sun daɗe da ƙwace ƙasar. Yes, sun daɗe da ƙwace ƙasar. Yanzu ko a Abuja nan ka lissafa man makarantu na addini na boko guda nawa ne? Private private ɗin da aka ce kowa yana dama ya buɗe, guda nawa ne? Nasu ya fi yawa ko namu ya fi yawa? To a yankinmu na lissafa, yankinmu Karo kenan ko? Karo, ai mutane sun san Karo. To na lissafa a yankin gaba ɗaya makarantun addini ba su wuce guda uku zuwa huɗu ba na boko, guda uku zuwa huɗu, a yayin da suna da sama da 10.
A yankin. Galibi yaranmu suna makarantansu ne. Daga ji mutum ya ce a yi can an fi turanci, tabbas za ka yi turanci, wala an ka je lahira kuma za ka yi wa Allah. Kaga nan yaran, wallahi akwai sanda muna da wata ɗaliba, sai na ga idan malami zai mata bulala sai ga ta yi haka. Wallahi wannan da idona na gani. Sai na ce, ke wannan abin da yake mai ma'anansa? Ta ce ita ma ta gani na ana yi a makarantansu. Sai na bincika, sai na ga makarantar Kiristoci ne. Yarinyar tana an fara washin brain ɗinta, har ta fara neman tsari da alloli uku. La haula wala quwwata illa billah. Kaga ba manufar ba ne ku daina biyar da sunan musulunci, a'a, ruhin musulunci ne za a cire muku. Shi yasa ga shugabannin nan kuma wayannan da kake ganin su, yaran nan gobe su ne shugabannin kasa, su ne gwamnoni, su ne sanatoci, su ne sarakunan mu. To in ba su san addini ba, dan Allah wani irin sarakuna za yi? Wani irin gwamnoni za yi? Wani irin shugabannin kasa za yi? Sai ka ga mutum musulmi ne, amma da shi ake haɗa baki a murƙushe musulmai. Ba haka ba ne? Kuna nan kuna sai musulmi, sai musulmi, in ba musulmi ba ba wanda za mu zaba. Musulmin ya zo yana muku abin da kafiri ma ba zai yi ba. Ba a samu haka? Wallahi duk yana daga cikin target ɗin mutanen nan. Shi yasa hatta harkar jagoranci na gwamnati ba sa son masu addini, sai a yabo jahilai a zuba. Wallahi akwai matsala mai girman gaske. Marhala ta gaba da inda suke yakan mutane kuma, sai suka kirkiro wani abu mai suna interfaith. An fahimci abin da kyau? Wannan interfaith ɗin, idan ka zo ka zauna kana tattauna ta da wasu, sai ka ɗauka addini da ƙasa ne za a maida ya ci gaba. Amma ƙarƙashin lamuran kuma akwai bom wanda zai tada musulunci lokaci guda. Ban taɓa sanin sharrin interfaith ba, don da daɗe ina magana a kanta, don masu bibiya na a media sun san ina magana a kanta. Wani sun san ina magana a kanta. To ban taɓa sani ba sai da aka zo aka min tallanta. An bayyanta? Sai da aka min wa? Sai da aka min tallanta. To saboda haka da za su zo muku da sunan cewa za mu haɗa kai tsakanin Kirista da Musulmi, saboda ai Najeriya ba ƙasar Kiristoci, ba ƙasar musulunci ba ne kadai, dole akwai Kiristoci, ko ba haka ba? Kuma za ka ga yes, haka ne. Dole kana so ko baka so akwai harkar da za ku yi da wa'inda ba musulmi ba. Na'am. To daga nan sai a ce to abin da ake so shine za ku zo mu haɗa kai kan matsalolin da muka san bata shafi addini ba, kamar matsalar tsaro. Dole sai mun haɗa kai da musulmi da wanda ba musulmi ba, za a kawo ƙarshen wa, tunda shi tsaron nan yana cin musulmi, yana cin wanda ba musulmi ba. Na farko wani abin zai kama hankalinka dole, ko ba haka ba? Na biyu sai su zo su ce to abin da ake so shine sai a kawo ajanda ta gaba, sai a ce ana so kuma wannan gabar da ke tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a rage ta, ta yadda za mu daina yakan juna, mu daina kashe junanmu, dukkan mu 'yan Najeriya ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To gaskiya ne, mu dai ba uwa ɗaya uba ɗaya, kowa sai dai mu ce dai menene, kowa ƙasa ɗaya ne, amma kowa san gidan ubansa, ko ba haka ba? Yawwa. Wata rana wasu mutane, ba zan faɗi sunansu ba, sun kira ni suka ce akwai wata tafiya da za a yi, amma ana buƙata na a cikinta. Na farko tafiya ce za a samu kuɗi sosai. Na ce masha Allah, ko ba haka ba? Wai ba ya son kuɗi? A dole kana son kuɗi, ko ba haka ba? Almalu wal banun zinatul hayatid duniya. Ba wanda zai ce baya son kuɗi, tunda kaga annabi ya nemi tsari daga talauci, amma dole mu nemi tsari daga talauci. Ai talauci bala'i ne. Yawwa. Sai ce amma abin da ake buƙata shine kamar matsalolin da ke faruwa a Najeriya na rashin haɗin kan Kiristoci da Musulmi, na waye-waye, yaƙe-yaƙe, muna so a samu organization da za mu haɗe kai don mu kawo Najeriya ci gaba, a rage wannan abubuwa. Na ce gaskiya ne, wala gaskiya ne. Wannan zage-zagen da muke yi tsakaninmu ko da san tsakaninmu da Kiristoci da mu Musulmi ba abu ne mai kyau ba, ya kamata mu fahimci juna. Na ce wala abu ne mai kyau. Sai ce to amma na farko za mu haɗu, za mu kai wa Matthew Kukah ziyara a Sokoto. An bayyanta? Idan an je za a gaishe shi, shi kenan za mu nemi haɗin kansa game da matsalolin da suke faruwa a Najeriya da rashin haɗin kai. Na ce Matthew Kukah? Ya ce eh. Matthew Kukah ne da san da Sokoto? Ya ce eh. Na ce to ina ganin kai da ka zo da wannan abin, kai kanka baka fahimci me ka ɗauko ba.
Ya ce min akwai wani a ƙasan nan shine zai ba da kuɗaɗen da za a tafiyar da organization ɗin nan. Organization dai za a tafiyar da ita mai ƙarfi, amma za mu samu kuɗi saboda za a wadata mu da kuɗin da za mu riƙa zagayawa Najeriya muna neman haɗin kan mutane. Sai na ce na farko dai a gurguje dai, na farko ni ba zan yi ba. Ya ce haba malam, na ce eh ba zan ba. Na ce har abada ba na ba Mati Kuka. Ni da Mati Kuka an ɗaga ja da ja sai dai wuta. Na ce to bari ma wata tambaya, kai da kake cewa mu je mu haɗa kai da Kiristoci saboda a kawo zaman lafiya a Najeriya, kawo mu tsakaninmu da Kiristoci a Najeriya su ake zaluntar wasu? Na tambaye shi, na ce a Jos har yau ana kashe musulmi, mu ne muke kai musu hari ko su suke kawo mana hari? Ya ce su ne. Na ce laifin mai muka musu? Ya tsaya shiru. Na ce kaga ba mai komai ba, laifinmu shine addinin musulunci. Na ce a gurare kamar Kaduna, a Zangon Kataf an kashe musulmi, a Sabon Tasha an kashe musulmi, a Gwanin Gora an kashe musulmi, kai wanda zai wuce hanya ma bai tsira ba a Kaduna. Kuma duk muna Kaduna aka yi wannan. Mu dai ko ka faɗa Kaduna da aka yi ta ƙarshe wanda ya koya mutu da mu aka yi faɗa. Kawai Allah ne ya sa kwanan mu na gaba. Malam, sai ka zo kwararo ka ga jinanan musulmi ne ke kwarara. Na ce wa'ina abubuwan duk kafiran Kaduna suka mana shi. An ɗauki tsawon lokaci ana faɗa a Kaduna tun da El Rufai ya zama gwamnan Kaduna, ka sake ji an yi? Ya ce min a'a, ba a sake yi ba. Na ce kenan su ke da matsala, mu ko su? Sannan a Najeriya idan shugaban ƙasa ya zama musulmi, ana ma kowa adalci ko ba yi? Hasali sun ma fi muwa moran abin. Amma in su ne suka zama shugabanni, su ke shan wuya? Na ce shekara 8 Obasanjo ya gasa wa musulmai aya a hannu a ƙasar nan. Tun da Buhari ya hau, kaji a rikicin addini ba sake yi ba. Ya ce to kaga ashe mu su Mati Kuka ya kamata zo su kawo mana ziyara su ba mu haƙuri, ba mu ne za mu je mu kai wa Mati Kuka ziyara ma haɗin kansa ba, don akwai jinanan musulmi da har yanzu yana wuyansu. Na ce a nan an tare Kiristoci ne suka tare Gwani Aisami suka kashe shi. Inda musulmi ne, musulmai ne suka yaka, mai kake tsammanin me zai faru? Na ce ire-iren wa'innan suna da yawa a Najeriya in za a lissafa. Na ce ko a gurin ma'aikatu kafirai ne ke tauye haƙƙin mu ko mu ne ke tauye haƙƙinsu? Muna da saƙonni da kuma jawabai da yake zuwa mana a guraren aiki da ake hana mutane sallah. An fahimta? Makarantun boko ana hana matan mu sa hijabi. Ba a yin haka? Ana yi. Malam, na taba zuwa, na mun taba zuwa ziyarar baza ta wata makaranta a nan Abuja. Makaranta ce ta gwamnati. Mun je biyan wasu marayu kuɗin makaranta a makaranta. Muna zuwa sai lokacin sallah yayi. Mala, ashe wannan masalla akwai masallaci a wajen, amma ba abu da masallacin. Da aka yaran mu matasa ba sa sallah. Kuma makaranta ce ta gwamnati. Da na yi magana na ce a masallacin nan yana kaman ba abu da suka ce, suka fara kame kame, saboda sun san idan muka gano haka akwai matsala. Aya, ai lokaci ne bai ba. Na kai har lokacin kusan lokacin tashi, har aka tashi babu da masallacin na yaran ba su yi sallah ba. Kaga wannan ba ƙaramin yaƙi ake mana ba, ba ƙaramin barna ake mana ba. To kaga taya za a yi yaran da aka tiraitar da su akan rashin sallah kai tsammanin cewa in sun taso za su taimaki addini? Ba zai yiwu ba. An fahimci abin da kyau? To shi yasa a wannan matakin nake gaya muku, kowace ƙasa da irin yadda ake wa. To yanzu wanda ya zo ce a zo a interfaith, a yi alaƙa ta addini da wayanda suke musulmi, ma'ananta fa shine mu tafi bai ɗaya. Kar musulmi ya riƙa sukan kiristoci, kar kiristoci su riƙa wa, kar su riƙa sukan musulmi. Ma'ana kenan waddu law tudhinu fayudhinu. Burinsu shine ku sassauto su mawa sai su sassauto da nasu wa ƙiyayyar. To dama mu tun kafin ma a kai ga haka Allah ya gaya mana, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai ce me? Wala tasma'unna min allazina utul kitab Wallazina ashraku adhan kathira. Allah ya ce za mu jarabce ku a kawunanku da dukiyoyinku. Allah ya ce wallahi kuma za ku ji baƙaƙen maganganu daga bakin kafirai. Ba ji? Za su zagi manzan Allah, su tozarta Alkur'ani, su yaga. A wannan yaƙin Gazan ba haka aka samu Yahudawa suka je cikin Gaza, babban masallacin Juma'a kamar wannan, sun kori mutanen garin. Yahudawa suka shiga masallacin suka yi wa Allah izgili har kan mambari, suka dinga waƙoƙinsu na Yahudanci a cikin masallaci ɗakin Allah. To saboda haka kaga a wannan matakin dole mu duba mu gane cewa akwai buƙatar mu da hankalinmu kan addininmu. Kar inda kar ka yadda da inda zaka je a ce wai ba za ka kula da addininka ba, kar ka yadda. Duk inda za ka je addininka ya zama shine first wannan zaɓinka, ko ba haka ba? Kar ka yadda. Yasa ko a ƙasar nan da aka zo aka ce ba ana ta magana game da demokuraɗiyya ba, zaɓe, a je a zama shugaban ƙasa, a zama gwamna, wa ya halatta wannan? A tsarin musulunci ba wannan, ko ba haka ba? Demokuraɗiyya a wajen mu kafirci ne ma, zaɓe a wajen mu ma ba tsari ne addini ba. Amma me yasa muka zo muna yi? Dan karsantuwar ga yanayin ƙasar. Malam Abubakar Gumi kafin ya rasu tuni ya gama aiki, rahmatullahi alai. Da ya fahimci ƙasar tana tare da ƙalubale mai yawa, da yake tsoho ne, faƙihi ne. An fahimta? Samun faƙihi irin Malam Abubakar Gumi a ƙasar ne da wahala. Inda irinmu ne da tunanin ta tawazi, saboda kaga mu 'yan lokaci ɗaya ne, kawai a buga kawai a kwashi. To amma su suna da hangen nesa. Da ya fahimci ƙasar nan nan gaba akwai rikici, sai ce ina matasa suke? Suka ce ga mu. Ya ce ku je ku shiga aikin soja. Ina matasa? Suka ce ga mu. Ya ce ku shiga ɗan sanda, ku shiga immigration, duk ku shiga. Abin da Malam Abubakar Gumi ya faɗa kenan. Ina 'yan siyasan mu? Ku shiga siyasa. Da manufar me Malam Abubakar Gumi ya faɗa haka? Idan kun shiga za a cutar da addini, ku ba mu kariya. Ba manufar kenan? Duk inda ka shiga, in ma'aikata ne, in akwai musulmi a wajen ba sa iya cutar da addini. Dan ganin musulmin zai sa su kawar da ido. Amma in ba ku fa, kashin ku ya bushe. To yanzu wanda zai shiga soja zai shiga ne da manufar taimakon addininsa first, kafin ka ce za ka taimaki kanka. Wannan ita ce manufar Kiristoci a ƙasar nan a kodayaushe. Da haka da ya zama minista sai ce addininsa zai wa aiki tukunna. Obasanjo da ya zama shugaban ƙasa a ƙasar nan, da ko coci bai zuwa. Obasanjo da coci? Ai ku cocin ku, ba abin da ya dame shi da coci. Shi a cikin Kiristan ma ɗan iska ne. An fahimta? A cikin Kiristocin ma ɗan iska ne. Amma da ya haye kujerar shugabanci na Najeriya, farko zai ce addininsa. Ba shi wannan cocin na Abuja aiki ba? Shi ne. Dan iska ne fa a Christianity, amma duk lalacewan shi sai dai wa addininsa aiki. To kai musulmi ne, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wai ka zo ka zauna a kujerar minista ko ka zauna a kujerar sanata, wai ka ce a daina maganan addini. Kai wani irin tsinanne ne? Kuma ka je waɗanda suka zaɓe shi suka taimake shi masu addinin ne, amma ka ce wai a daina maganan addini. To in ba tsinanne bai wa zai haka? Ai sai wanda Allah ya tsine mawa. Addinin ya taimake ka, al'ummar musulmi su taimake ka, ka ce ba ruwanka da addini a majalisa, ba ruwanka da addini a kujeranka ta minista, ba ruwanka da addini a kujeranka ta gwamna. To gaya mun, to me kake a kujeran, me amfanin kujeran in ba addini a cikin ajandanka? Ba ta da amfani kwata-kwata ga al'ummar musulmi. Akwai wani mutum fa da ya tashi ya miƙe a majalisa, ɗan majalisa ne, ya ce jama'a addini na zo wa aiki. A majalisa ya faɗi wannan ƙarar kowa na ji. Ya ce addini na zo yi wa aiki, inda yadda za a yi da ni a yi yadda za a yi da ni. Wani gwamna a Najeriya, sabon minista Abuja, ya ce shi jihar shi ma jihar Kiristoci ce, haka musulmi ba da hurumi a jiharsa. To ban sani ba jihar Abuja kuma fa ta Kiristoci ce koko ta combination ne ko? To saboda haka duk mutumin da ya da addini ko ya aje addini ya ci amanar addininsa, shi kuma Allah wallahi sai ya nuna masa ƙarshensa. Yasa muke kira da dukkanin hukumomi, kuna cikin gwamnati, Soja ne kai, dan sanda ne kai, immigration ne kai, kowaye kai, ka sani ka je wannan kujeran ne madadin addininka. In ba za ka yi wa addininka da al'ummar musulmi aiki ba, to na rantsi da Allah ka ci amanan wannan kujeran, kuma za ka gaya wa Allah. Da haka muke kira ga sauran shugabanni da al'umma su tsaya su yi tunani, su san me ya kamata su yi wa al'ummarsu. Kar ku yarda a cutar da addini akan kujeran da kuke kai. To shi yasa muna samun labarai da yawa. In ba don kasancewan wasu daga cikinmu ba a cikin wasu ma'aikatan, da tuna an gama da yi wa musulmi illa. Amma kasantuwarsu a wajen, suna wajen, in an kalle su sai a shiru, in akwai wani shiri sai a fasa. Amma daga ran da aka ce ba musulmi ne a wajen fa, za a ga aiki. An bai ji abin da kyau? Yanzu ko kashe-kashen da ake a Jos, duk ba rashin musulman ba ne yake jawo haka? To haka shine manufarsu a kodayaushe. Ma'ana la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Allah ya ce ko da da menene, Allah ya ce ba za su raga mumini ba. Allah ya ce suna yadda ne da ku kawai a baki, amma zuciyarsu ta ƙi ku. Ku ne kawai kuke son su. Ha antum ula'i tuhibbunahum me wala yuhibbunakum wa tu'minuna me bil kitabi kulli. Kuna son su, amma Allah ce su ba sa son ku. Kuma shi Allah ba zai karya ba. Kai da kace a'a wani baya da matsala yana son mu, to tsakanin kai da Allah waye mai gaskiya? Allah ne ya ce ba sa son mu, to haka muka yadda ba sa son mu. Sai dai kawai kamar yadda suke mu'amala da mu sama sama, mu mu'amala da su sama sama, amma mu kula kar su cutar da addinin mu. Kamar yadda na gaya muku, irin wayannan makirce makircen yana da yawa a Najeriya, suna biyowa ta hanya da yawa. Yanzu ko wannan rashin tsaron da kuke gani ana fama da shi, daga cikin target din shine shafe tarihin addinin musulunci a arewa. Ko ba haka ba? Me yasa na faɗa haka? Dalilin da yasa na faɗa haka shine abu ɗaya ne. Bidiyoyi ne ake ta yadawa, suna ta yawo a media. Na ga bidiyoyin kashi biyu. Matanmu ne Hausawa da yaransu ƙanana suna cewa an kore su daga gidajensu, an kashe mazajensu, sun rasa masu taimakonsu. Suka ce wallahi coci muke zuwa mu karɓi abincin da za mu ci. Coci, coci suke zuwa su karɓuwa abin da za su ci. To don girman Allah, wanda ya je coci karɓan abincin da zai ci, me kake tsammani game da addininsa? Kun ga nan wajen an ci mu da yaƙi. Wannan na gaya muku bidiyo har kashi biyu na gani. Coci suka ce suke zuwa karɓan abinci. Har ma wani Kirista yana izgili a comment yana cewa to come to the come to come come and join Christ. This is how Christian religion be. Haka yake faɗa. Wai haka addinin Christianity yake. Da aka zo su karɓa addinin Kiristanci. Sai wani ya mishi reply yake cewa mu ma muna taimakon Kirista, to don kun taimaki namu sai me? Akwai nan mu muna taimakon Kirista. Ba maganan addini ake magana, ake ta tsaron ƙasa. A wani gurin kuma na sake ganin wasu bidiyoyi da ake ɗiban yaranmu kuma ana kwashe su, ana mai da su Kiristoci, ana kai su kudanci, ana sayar da su. Kun gani ko ba ku gani ba? Bidiyo ya zama viral a media. Kaga yanzu wannan abin da ake mana, na farko ya matanmu za su yi radda saboda matsalar tsaro. Na biyu, yaranmu ana kwashe su ana siyarwa a kudu, ana canza musu sunayensu, ana canza musu addininsu. To me kake tsammani idan tsaron Najeriya ya yi losing hand fiye da yadda yake a ciki yanzu? Wallahi malam, matsalar Najeriya za ka ga cewa akwai buƙatar mu yi addu'a, saboda mafi yawancin masu zama victim din mata ne da yara. Mata da yara. Je sansanin 'yan gudun hijira, su waye a wajen? Mata dawa da yara. Ba su da abin da za su ci. A yayin da a Najeriya ana cewa muna da the most richest person a Nigeria, in Africa, dan arewa ne. Har ana magana wai ya sauko daga mai ɗaya na richest, wannan richest man, daga matsayinsa ya zama na biyu. Kafin sati ɗaya ya koma da biliyan 10. Ko da ke mun magana an cewa yana yi a ɓoye, to mun ma a ɓoye muke, amma ba mu ga labari ba. Ko ba kamala? Ah, ko ba haka ba?
Kai yanzu irin wa'inda muke da su a arewacin Najeriya masu arziki da kadarori da hawa manyan motoci da maranyin ruguna, ya kamata a ce akwai sauran masu zama a dandalin gudun hijira? Wallahi malam, wani lokaci kaga dilli haƙin da ake a Gazan nan, wallahi masu gudun hijiransu sun fi na nan gata. Allah na gaya muku, duk wannan bala'in da ake a Gaza, yan gudun hijiransu sun fi na nan gata. To amma ka zo ka gani, ba dole addini ya zama a imani ya zama matsala ba. Kuma duka sai Allah ya tambaye mu, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah zai tambayi malamai, zai tambayi shugabanni, kowaye shirya zai je gaban Allah, zai gaya wa Allah, a matsayinka na malami ka faɗa, ka ce a gyara ko baka faɗa ba, ko kai ma ka biye musu, shugaba ka yi abin da ya dace ko baka yi ba, kowaye. Yanzu ga shi matsalar tsaron nan da ake magana ga ta cikin Abuja. We are not safe. Ko ina kake yanzu, you are not safe. Kana cikin matsala. Abinda muke tsammanin cewa daga zuwan wannan shugaban an samu raguwa na matsalar tsaro. Quite right, da bincike ya nuna an samu an rage samun tashin tashina na hasarar rayuka da matsalar tsaro. Amma yanzu kuma abin na nema ya dawo, ko kuma ce ma ya dawo. Allah ta'ala muke roƙo ka kama da zaman lafiya. Allah ta'ala ka tausaya mana, ka amintar da mu a Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Allah ka shirya da shugabanninmu. Allah ka ɗora hannunsu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Ya lokaci ya yi ne ko?
Rashin in kun samu nukutar tsaya.
Malam Ibrahim Yusuf. Eh, haka ne?
Sana'a Ta ce ya nemi sana'a.
Bai da? Ta ce nemi sana'a. Amma kuma shekarunsa sun kai 30 da wasu yan doriya ko? To na ji an ce a kira sallah. To a kira sallah sai mu.